Assalamu alaikum. Ga wani sabon tallafi da Federal Government za ta bayar haɗin gwiwa da bankin Wema, wanda shi ma yana da kyau a ce mutane sun shiga sun yi applying kafin lokaci ya ƙure. So da ka shiga link ɗin da za mu ajiye a cikin description, in ya kawo ka fejin nan, so sai ka ɗan yo ƙasa, mutum zai iya tsayawa ya karanta ya ga wato ainihin yadda project ɗin yake, wanda idan muka ce za mu tsaya mu karanta ba lokaci, sabida bidiyon bai kamata a ce ya yi tsayi ba. So ga shi nan dai, shi ma tallafi ne za a bayar wanda na taimako ne za a yi wa mutane waɗanda suke da business da wanda suke son su fara business da ma'aikata da suke son su yi business. Duka dai kowa da kowa yana cikin wannan tsari, wanda idan mutum yana da sha'awa, yana da ra'ayi, zai iya shiga ya zo ya yi applying. So kamar yadda kuke gani, in ka shigo link ɗin, in ka ɗan yo ƙasa za ka karanta ka gani. So ga shi nan abin da suka faɗa, wato ba za a ba mutum sama da 500,000 ba. Shi wannan tallafin kuɗin ba shi da yawa, iya 500,000 ne, shine maximum abin da za su bayar. So da ka zo ka taɓa wajen apply ɗin nan, yanda ake cikewa, zai kawo ka wannan fuska. So in ya kawo ka nan gurin, sai ka ɗan fakaɗa shi. So za ku ga akwai working class professional, wannan na farkon, wato waɗanda suke da aiki kuma suna son su koyi wani business za a ba su. Sai kuma nan job seekers, waɗanda suke neman aiki, sun gama karatu ba su da aiki, su ma suna ciki. Sai kuma business owner, wanda already yana business kuma shi ma yana son tallafi, shi ma yana ciki. Sai kuma wannan na ƙarshen, wato aspiring business owner, waɗanda suke so su fara business amma ba su da hali, so su ma ga su nan, su ma suna ciki. Kuma wannan tsari shi ma kamar irin na NITDA ɗin nan ne, wanda akwai skills da acquisition da za a koya wa mutum, wanda in aka koya ma wannan tsarin sai a zo a baka wannan tallafi, wanda duka dai magana ce ta technology ake yi. So bayan ka zaɓi na farko, a misali kana aiki, ka zaɓi wannan na farkon, sai ka zo nan ka ƙara choosing ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗun. So kana yin choosing ɗin ɗaya a ciki, za ka ga wato form ɗin ya buɗe ma. So wannan shine form ɗin da mutum zai cike, wanda za ku ga yana da ɗan abubuwa da ɗan yawa. So ga shi nan, za ka sa sunanka, za ka sa gender, za ka sa date of birth, ga shi nan dai marital status, abubuwa ne da yawa wanda mutum zai sa. So kun ga akwai BVN, akwai NIN number da ake sawa. So na san dole wasu za su ɗan ji tsoro saboda waɗannan abubuwan da suka gani. So amma yana da kyau a ce mutum kafin ya cike ya fara yin bincike. Ni dai na yi bincike na akai, shi isa ma na kawo muku shi. So ya kamata mutum ya ƙara bincike a kai sosai saboda hankalinsa ya kwanta. In ka gama cikewa, kana taɓa submit, za su tura ma message a cikin email ɗinka na confirmation. So daga nan kuma sai ka ƙara jira. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.